Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'ar wannan gida namu na Tsohon Kundi TV. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu. A yafuwa an ji mu kwana biyu shiru. To, kun san yanayin ayyuka na al'umma da suke bamu shine dalilin da yasa aka ji mu kwana biyu muna cikin ayyuka da haɗa magunguna na mutane. Sai ya zama cewa kwana biyu ba mu da kuma hidindimun sallah. Su ne ya suka hana ba mu saki sirri ba insha Allahu. To yau ga wani sirri mai ƙarfin gaske, wato kafi ismi. Insha Allah wannan farin luhudi ne mai kyau, mai kyau gaske insha Allahu. Kuma jalabi ne na ban mamakin Allah daga wanda Allah ya bawa nasarar yin shi a daidai insha Allahu. Kuma muna godiya ga masu tura mana saƙonni, kuma muna godiya ga masu jarraba sirrikanmu suke yin bayani na cewa lalle sirrikanmu suna yi kuma lalle suna jin daɗin wannan gida namu na Tsohon Kundi ga dukkanin akan kowane gidaje da suke bi na asraru. To lalle muna godiya, muna godiya, muna godiya. Sannan kuma wayanda suka ba mu aikin zobe, to su ma dai muna godiya na kan turo mu da turowa da suka ce lalle zobuka sun isa gare su lafiya kuma sun fara amfani da su insha Allah. To muna godiya in Allah yadda. Sannan kuma masu jarraba sirrikan mu su ma suna mana godiya akan cewa lalle sirrikan mu suna yi kuma matuƙa suna jin daɗin su. Wayanda kuma ba su yi nasara ba akan sirrikan mu, to lalle su sake yin ƙoƙarin wajen jarrabawa. Za ta iya yiwuwa daga ɓangaren su ne ba daga ɓangaren sirrin ba. Duk da jama'a suna faɗa suna cewa lalle sirrikan mu suna yi kuma muna jin daɗin hakan gaskiya. Insha Allah. To don haka wannan sirri kamar yadda ake gani za a rubuta Suratul Waqi'atu. In aka rubuta ta, aka rubuta wannan Suratul Waqi'atu ɗin, za a rubuta ta ko ƙafa 21, namu ko ƙafa 7, hatimin kuma shi ƙafa 7 ko ƙafa 1, sai a wanke. In aka wanke shi, sai a ɗan, amman an fi so a wanke shi a ƙoƙo. In ba a samu ƙoƙo kuma sai a samu kwano dai mai kyau insha Allah, kamar su silba duk za su yi. To aka wanke shi rubutun, sai a samu zuma farar saƙa sai a zuba. In aka zuba wannan zuma farar saƙa sai a gauraya, sai a bar shi ya minti 7. Sannan a yi alwala. Insha Allahu ba ya zama dai akwai cikakken tsarki. Sai ka yi alwala in Allah ya yarda, sai ka zo ka zauna, sai ka fuskanci gabas, sai ka yi addu'a, ka karanta Suratul Waqi'atu ƙafa ɗaya. Ka yi niyya, sai ka ɗau wannan rubutun sai ka sha. Da niyyar abin da kake so Allah ya maka a wannan, daga wannan lokaci. To insha Allahu wannan sirri 'yan uwa, a jarraba su, a jarraba shi. Sirri ne, jalabi ne mai girma. Kuma mun ba da wannan sirri ne domin ku amfane shi kamar yadda kuke amfanuwa da sauran sirrikanmu. Kuma muna godiya, muna godiya da ajinjina da kuke mana na wannan channel ɗin, kuma shi yake ba mu dama ƙarfafa gwiwa na mu ci gaba da kawo muku irin wannan sirrikan Allah ya yarda. To ga cikakken hatimin nan dai a ƙarshen wannan bidiyo za mu kawo muku shi yadda yake, duk da hakan ya ɗan yi cika. To amma za mu ɗora shi a ƙarshe insha Allahu yanda za ku ga ya fito sosai in Allah ya yarda. Jama'a a dage a jarraba wannan sirri da kuma sirrikan da muka bayar a baya. In dai aka rubuta wannan sirri aka sha, da izinin Allah, Allah zai yaye ƙunci da wato ainihin ƙaƙa na kayi da jama'ar annabi suke cikinsa na wannan yanayi da muka shiga gaba ɗayanmu. To Allah ya iya mana, kuma Allah ya taimaki waɗanda suke jarraba wannan sirrika ya zama sun tasan musu ci da gaggawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sannan jama'a da Allah, a afuwan, ana rubuta salatin Annabi a ƙarshe ƙafa ɗaya insha Allah.